A zaman da ta yi a wannan Talata 31 ga watan Mayun 2022 ne kotun ta CEDEAO mai ofishi a Abuja ta bayyana hukuncin da ta yanke a shari'ar da aka shafa watanni ana tafkawa, bayan da tsohon shugaban Nijar bugo da ƙari ɗan takarar jam'iyyun ƙawancen adawa Muhammad Usman ya shigar da ƙara a bisa zargin cewa an toye masa haƙoƙi a yayin zaɓen da aka ayyana ɗan takarar PNDS Tarayya Muhammad Bazoum a matsayin wanda ya nasara. Kotun ta ce girman laifin da Usman ke zargin an yi masa bai kai matsayin da za a biya diya ba ko kuma wani abin da ke kama da haka. Saboda haka ta baiwa ɓangaren hukumomin Nijar gaskiya. To koya magoya bayan ɗan takarar jam'iyyun hamayya ke kallon wannan hukunci? Shugaban jam'iyyar SDR Sabuwa Kana Habibu Kadaure shine kakakin Muhammad Usman.
Koti ta ECOWAS ta hiddo sanarwa cewa ba mu da gaskiya cikin duka wannan tuhuma da muka yi na gwamnatin Nijar, an tauye hakkin shugaba Muhammad Usman lokacin zaɓe da aka yi na shugaban ƙasa zagaye na biyu. Mun saurara, mun rubuta, mun ji duk abin da suka gai. Ita siyasa, in dai an ce kana yin ta, to ka jira faɗuwa kuma ka jira nasara ko wani lokaci.
Jigo a kwamitin zartarwar PNDS Tarayya, shugaban matasan jam'iyyar na ƙasa Dawi Ahmed Barangaye, ya ce dama sun san za'arina.
Mu a wajen mu ai wannan sakamako ba abin mamaki ba ne ko kaɗan. Mu dama mun san ƙarshen alewa ƙasa, mun san haka zai kasancewa, tunda mun san zaɓen nan an yi shi ne cikin adalci. Masu kula da harkar zaɓe da CENI da Cour Constitutionnelle, mun tabbatar da shi wannan sakamako sun ba da shi ne dangance daidai kawai yadda shi Muhammad Usman da lauyansa suka so su kwatanta ma duniya.
To sai dai Kana Kadaure na cewa kada mage bayan ka ba.
Za mu ci gaba da kokowa saboda kare hakki na demokradiyya, saboda ana iya a yi zaɓe ba da gaskiya ba kuma a kakkafa ma'aikanta ba bisa kan gaskiya ba. Za mu yi shawara abin da za mu yi zuwa gaba, mutane za su saurara.
A ra'ayin Dawi Ahmed, bayan hukuncin na kotun ECOWAS, ya kamata 'yan ƙasar Nijar su gane cewa lokacin cece kucen siyasa ya kau.
Yau muna cikin taɓarki da tsaro mai tsanani. Yana da kyau 'yan Nijar su haɗa kanunsu, su mai da hankalin su waje ɗaya, su kama mashugaban ƙasa, su kama masojojinmu. Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen wannan lamari, Allah ya kawo ci gaba ƙasarmu, Allah ya kawo kwanciyar hankali cikin ƙasarmu. Shine ina ganin abin ne kamata mai da hankali.
Da kashi 55.66 daga cikin ɗari na ƙuri'un da aka kaɗa ne Muhammad Bazoum ya lashe zaɓen na 21 ga watan Fabrairu, yayin da Muhammad Usman ya samu kashi 44.34 daga cikin ɗari, a cewar hukumar zaɓe, kafin daga bisani kotun tsarin mulkin ƙasa ta jaddada nasarar ta ɗan takarar jam'iyyar mai mulki. Mafari kenan 'yan hamayya suka garzaya kotun sai da yawo.